To amma Umma, za ki ce min in yi shiru, yana na yana ta zabga mana kalaman ƙarya, an ba zai iya bai ba mu kuɗin mu mana mu kama hanya mu tafi.
Na ce da ke ki shiru, inda ni ce uwarki ka ƙara magana a nan gurin. In dai ni ce uwarki ne na haife ki, na ce miki ki shiru.
Bata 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 bata. Wai ina so zan yi tambaya.
Ina jin ka.
Ke ce mahaifiyarta?
Ni ce babata da kyau ma kuwa.
Kuma ba tsintuwa aka yi aka kawo ta gidan ba?
Na ce maka ni ce babata kuma mai buƙatar in ganta a cikin farin ciki.
To kada ki ƙara zuwa mana da ita nan gun, in za ki zo ki zo ke kaɗai.
Aha.
In ba haka ba zan iya yin ɓatacciya.
Baba ba ta nan, ta riga ta fita.
Ta fita? Ok, to shikenan, in mun sallama da mai gidan.
To shikenan, ba damuwa.
Yawwa.
Kina ganin yanzu wannan laya akwai abin da zai sa ta faɗi daga gurina? A cikin nan fa cikin abin nan ɗina na makale ta. Ai ko gudun abin nan za a yi fanfalaki, wannan laya ba za ta faɗi daga jikina ba. Ai ba abin da zai sa ta faɗi. Tana nan ciki na makale ta.
Kina ji fa boka ya ce fa a saka layan nan a inda take wucewa, take zirga-zirga. Ta yaya za a yi mai hakan, Umma?
Baki ji abin da na ce masa ba? Na ce da kaina zan je in saka layar? Ai wannan abu ne mai sauƙi. Ɗin ma ya fita kenan.
Eh wallahi yayi bako shine ya je ya raka shi.
To, ikon Allah. A'a, Zainab, ba ruwa ne mai ɗan sanyi a gidan?
A akwai ruwa, Umma.
To kuma bako in ya zo sai ya roƙa za a bashi ruwa?
Aya, bari in ɗauko miki.
Ai bako da ya ɗan zauna an gaisa sai a kawo masa ruwa ya sha. Yawwa maza. Kwai na naji, yarinya su shegen kwai na nan tsiya.
Salamu alaikum.
Mijin yayata, yayata.